Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Sana kar ku mance da ku yi mana liking, comment and sharing. Hidaya kashi na 43. Abba ya kalli DPO da ke ofis ɗin ya ce, "I think ya kamata su gama maganan. She should call him back." Ofisan na kallon Khalil ya ce, "Sake kiransa." Mami ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciyan ta ce, "Da dai mu fara zuwa mu ga halin da yarinya ta take ciki don Allah DPO. Ko zan samu natsuwa." DPO ya ce, "Their conversation will take just few minutes, madam. Ki yi haƙuri. Za mu je can ɗin yanzu. Ka sake kiransa." DPO ya faɗi haka yana kallon Khalil. Khalil ya sauke idanuwansa kan wayarsa ya sake dialing number Zayyad. Zayyad na ɗaga, Khalil ya ce, "Be brave, Zayyad. Where are you at now?" Wani kallo DPO ya jefa ma Khalil, ya tashi da kansa ya katse wayar ya ce, "Maganar da yake maka ɗazu zaka ce ya ci gaba. Keep on that conversation." Khalil ya ce, "Oh, okay." Daga haka ya sake kiran Zayyad ɗin. Zayyad na ɗaga ya ce, "Yauwa, brave you. Ka ce gidan wa kake?" Zayyad ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Gidan baban yarinyar." Khalil ya ce, "Maintain, so waye baban yarinyar?" Zayyad ya ce, "Oh sure, I just learned that Alhaji Ahmad ne, wanda ke neman takarar gwamnan na jihar Kano. So I was surprised, ashe babanta babba ne. That is all abin da zan faɗa maka. Sai kuma in ce, why did she decide to leave home?" Murmushi kawai Abba yayi, Mami dai sai kallon Khalil take. Police officer ya katse wayar, DPO ya miƙe ya ce, "Za ku tafi can unguwar tare da ASP. Ina jira. Ina jin." Motar 'yan sanda ɗaya suka shiga, wanda Khalil ne ciki da two policemen, sai Shurem da ke motar shi ma. Mami da Junaid suka shiga mota ɗaya. Abba da mijin Dina su ma mota ɗaya suka hau suka bar police station ɗin. Officer ɗaya ya sa Khalil ya sake kiran Zayyad ya tambaye sa gidan na nawa ne. Zayyad ya ce gida na biyar. Daidai gidan Alhaji Ahmad duk motocin suka tsaya suka sauko. Mijin Dina ya ce, "Wannan ai gidan maƙocina ne, Honorable." ASP ya bubbuga gate ɗin. 'Yan sanda biyu na tsaye tare da Khalil. Ba a ɗau lokaci ba aka buɗe gate ɗin. DPO ya gaisa da sojan da ya buɗe gate ɗin, sannan ya nuna masa ID ɗinsa ya ce, "Muna son ganin mai gidan nan ne." Sojan ya ce, "Alright, bari a yi alerting ɗinsa." Kulle gate ɗin ya yi ya koma. Jikin flowers Shirem ya tsaya, fuskarsa babu walwala. Ya ƙi yarda ma ya kalli direction ɗin Khalil kar zuciyarsa ya yi explode. Gaba ɗaya he is just restless da bayanin da Khalil ya yi a station. Su Mami da Abba duk suna tsaye bakin gate ɗin. Ita dai Mami tana fatan ta ga daughter ɗinta, kuma ko kwana ta ɗau ma kanta alƙawarin ba za su yi a Abuja ba. Za ta ɗauke ta su koma gida. Da ta tuna wai gidan namiji ta kwana jiya, sai ta ji hawaye ne mata zarya. Bayan wani lokaci Alhaji Ahmad ya buɗe gate ɗin da kansa, da kallo ya bi dukkansu sannan suka gaisa da ASP da ke kallonsa. Shi ma ASP na murmushi ya ce, "Sorry for the disturbance, Honorable, amma ɗazu an shigo da yarinya gidan nan kuwa? They mistook her for the girl home." Alhaji Ahmad ya ɗan yi shiru duk yana kallon su, can ya gyaɗa kai cikin sanyi ya ce, "Ƙwarai, an kawo yarinya gidan nan ɗazu." ASP ya ce, "Fatan tana nan gidan har yanzu." Alhaji Ahmad ya ɗan yi shiru duk yana kallon su, can ya gyaɗa kai cikin sanyi ya ce, "Ƙwarai, an kawo yarinya gidan nan ɗazu." ASP ya ce, "Fatan tana nan gidan har yanzu." Alhaji Ahmad ya ce, "Sure, tana nan." ASP ya ce, "To alhamdulillahi, za mu shiga mu tafi da ita yanzu." Mami bata san lokacin da ta sauke wani boyayyen ajiyar zuciya ba, ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Alhaji Ahmad dai bai ce komai ba, ya ba su hanya duk suka shiga gidan. Kin shiga Shurem yayi ya nufi titi, walking like the soldier he is. Khalil dai sai kallon Alhaji Ahmad yake bayan sun shiga gidan har suka isa building ɗin uwar gidan Alhaji Ahmad. Har sannan Hidaya na kwance falon, still sleeping heavily. Zayyad kuma na zaune saman kujera.
Mom Islam na kusa da Hidayan da family doctor ɗinsu da ya gama duba ta. Mahaifiyar Hidayan kuma na zaune ta takure waje ɗaya, sai kallon Hidayan take ita a dole she is dreaming and can wake up anytime. Mami ta ƙarasa gun Hidayan da ta fara gani a falon. Da sauri, ba tare da ta bi ta kan mutanen da ke falon ba, ta durƙusa kusa da ita ta fara kiranta tana girgiza ta. A rikice take kallon likitan ta ce, "Me ya same ta? What is wrong with her?" Miƙewa Mom Islam ta yi tana kallon Mami da mamaki. Bata san tabbatar da cewa ita ce yarinyar da ake ta nema tun jiya a maƙotansu ba. Junaid dai na tsaye bakin ƙofar falo, sai kallon mahaifiyar Hidaya yake. Same goes to Khalil. That is shocking at the resemblance. Mami dai hankalinta gaba ɗaya na kan Hidaya da take tadawa. ASP da Abba da Alhaji Ahmad sai mijin Dina kaɗai ne waje, ba su shigo falon ba. Har sannan Hidaya ta buɗe ido a hankali, kana ganin yadda take buɗe idonta ka san sun mata nauyi. Murya can ƙasa ta ce, "Mami." Rungume ta Mami ta, hawaye na saukowa idonta, ta ce, "Ina kika tafi, Hidaya? Me yasa kika fita gida da daddare? Where did you go to?" A hankali Hidaya ta ce, "I just felt like going, Mami." Mami, don Allah ki haƙuri, ba zan sake ba. Sai kuma ta fashe da kuka sosai. Miƙewa mahaifiyar Hidaya ta yi daga inda take zaune, hawaye na sauko mata, ta wuce ɗakinta. Mami ta goge ma Hidaya idonta ta ce, "It is okay, daughter. We are going back to Kaduna now. Insha Allah." Hidaya ta ɗan yi shiru, sai kuma da sauri ta ce, "Mami, where is he?" Mami ta ce, "Who?" Hidaya ta ce, "Yaya Khalil. Shi ya dawo da ni gida ko?" Mami bata saurare ta ba ta ce, "I don't know. We are going home now." Mami na faɗin haka ta tashi tana ɗago Hidayan. Hidaya ta zame hannunta ta ce, "Mami, Yaya Khalil ɗin fa da ya kawo ni wucewa ya yi?" Sai a sannan mamin ta juya ta kalli Khalil bayan ta fahimci gabanta ya faɗi da suka haɗa ido da shi. Don har sai da ta koma ta duƙa ƙasa. Hidaya ta shiga bin mutanen da ke falon da kallo, idonta ya fara sauka kan Zayyad. Tashi ta yi ta nufi gunsa da sauri ta ce, "Ina Yaya Khalil ɗin? Did he leave after bringing me home?" Zayyad ya nuna mata Khalil da ke tsaye yana kallon ta. Kallon handcuffed hands ɗinsa ta dinga yi, sai kuma ta tafi gunsa almost running ta ce, "What is this? Waye yayi arresting ɗinka?" Komawa gun Mami ta yi, hawaye cike da idonta ta ce, "Mami, wallahi ni ce na bisa, ba shi ya tafi da ni ba. Shi ba ruwansa, he only helping me. He is innocent. Still them not to arrest him. Tell them not to arrest him, please." Daidai shigowar ASP tare da su Abba da mahaifin Hidayan. ASP ya ƙarasa gun Khalil da makullin handcuff ɗin. Ya buɗe ya cire handcuff ɗin daga hannunsa. Hidaya ta tafi gunsa tana kallon waist ɗinsa, cikin sanyi ta ce, "I'm sorry I causing you everything." Mami ta nufe ta ta dafa ta tana kallon Khalil da ya sunkuyar da kai bayan ya haɗa ido da ita. Ta kama hannunta za su fita falon. ASP yana kallon Mami ya ce, "Ku dakata, Hajiya." Kallon sa Mami ta yi da sauran mutanen falon. ASP ya kamo hannun Abba da ke tsaye gefensa ya ce, "Barista Ahmad ɗan uwan abokina ne da muka yi karatu tare. And we are still family friends till death. 5 years ago, barista ya zo station ɗinmu da wata yarinya da ba za ta wuce shekara 12 ba. A blind girl. Lokacin da ina Kano, ba a yi transferring ɗina zuwa Abuja ba." Very briefly ASP Usman ya bada wannan takaitaccen tarihin. ASP ya ci gaba ya ce, "Shekarun baya, like 2 to 3 years back, mun kan yi waya da shi. In tambaye sa how this little girl, kafin daga bisani na watsar, sanin ba zai cuce ta ba, don a lokacin ya ce ma har ta yi regaining sight ɗinta. Don har lokacin mu ba mu samu wani labarin iyayenta ba, but I must confess it is case we never took serious. Ganin makauniya ce ita wannan yarinya, kuma ga ta 'yar ƙarama. Na fi zaton daga less privileged home ya fito. Ni Allah ya ga zuciyata kusan gata ne mata na son in ga ta zauna gun shi wannan bawan Allah. Na san shi da iyalinsa ba za su cuce ta ba, za kuma ta samu gatan karatu." Yana nuna Hidaya ya ce, "As at the time this lady got missing yesterday evening, dan barista ya kai report police station ɗinmu, but bana office ɗin dan Sai ɗazu da rana abokina Dr. Umar, wato yayan shi barista ɗin, ya kira ni ya sanar min halin da ake ciki and immediately reported to office to see the needful we can do about the case. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji ba mu ga yarinyar nan a ko'ina ba sai gidan biological parent ɗinta. Yanzu an yanda ni na yi tunanin iyayen nata ba haka ba ne, sannan ba a yi musu adalci ba ƙwarai da gaske. ASP ya nuna Alhaji Ahmad that is also by his side, trying all possible means to control his tears, ya ce, "Mahaifin yarinyar nan kenan, Honorable Ahmad. We saw pictures, resemblance and concentrate proofs. That is just it. Nan ɗin gidan iyayen wannan yarinyar ne." Hidaya ta juya tana kallon wanda ASP ke nunawa matsayin mahaifinta. Khalil could not stop looking at him also. Abba ya ƙarasa gun Hidaya yana kallonta, ya kamo hannunta gently ya ce, "That is your father, Hidaya. I'm sorry I never made any effort to take you back to them. I'm sorry, daughter." Rungume Abba ta yi ta fashe da kuka sosai, almost whispering into his eyes. Ta ce, yes, ta ce, "You are always my father, Abba. You remain my father." Mami ta ji ta kasa ci gaba da tsayuwa, ta nemi waje ta zauna. Hawaye ne na sako mata sosai. Junaid dai ya dafa kansa kawai daga inda yake zaune, sai duk suke jin abin kamar a fim. Mom Islam ta nufi Mami ganin yadda take kuka, ta duka kusa da ita. Ita ma tana share hawayen da ke sauko mata ta ce, "Mami, na san Dinar tun dawowarsu anguwar nan. Mun shaƙu da ita sosai. Har gaisuwa mukan yi da ita a waya in dai ta kira ki, ina ganin ko kin kira ta. Amma duk gidana da ta ɓace duk ba mu san ke kike riƙe da 'yar mai gidana da ta ɓace ba. Shekaru 5 kenan wanda har yau duk muna rayuwa ne da ita a ranmu ba tare da sanin ko tana raye ba ko kuwa ta mutu. Hidaya 'yar kishiyata ce ta fari wanda saboda ɓacewarta har yau ba a gane kan mahaifiyarta ba. But how can we pay for this great deed, Mom? A blind little girl got lost, but we are seeing a sighted teenager now. Ba za mu taɓa iya biyan ku ba, ko da duk duniyar mahaifinta za a ba ku." Mami bata iya ta ce komai ba, sai share hawayen da ya ƙi tsaya mata take, sai take jin abin kamar a mafarki. So she is leaving Hidaya with them kenan dole yanzu. Abba dai na tsaye, still holding onto Hidaya da ke kuka sosai ita ma. Shi kuma nan ya gani yake bai mata adalci ba, bai ma iyayenta adalcin ba. Shi dai ya san ba don nufin komai ya banzatar da abin iyayenta ba. Abba ya kalli Alhaji Ahmad da ke ta kallon 'yar tasa, shi ma yana tunanin how is he going to pay Barrister Ahmad and Barrister Rahina. Amma Abba ya ce, "Ina mahaifiyarta?" Alhaji Ahmad bai ce komai ba, can ya nufi ɗakin matar tasa. Kwance ya same ta ta takure waje ɗaya. Ya zauna gefenta ya ɗago ta ya ce, "Aisha, your daughter Hidaya is back home. My assurance to you always did not go in vain. Na sha gaya maki idan Allah ya amince Hidaya za ta dawo gare mu, and here she is today." Ta kamo hannunsa, hawaye na bin fuskarta, ta ce, "No Al'abba, no Ahmad, kullum irin mafarkin nan take. Kullum irin mafarkin nan nake, daga ƙarshe sai kuma in tashi da wani ciwo. Why is this dreaming taking long? Don Allah ka tashe ni daga wannan baccin. Ni na san ba gaskiya ba ne, irin mafarkin da nake yi kenan a koda yaushe. Daga ƙarshe na tashi na ga ba Hidaya ta bace. Beside my Hidaya I know is blind." Kuka sosai take yi tana kallon sa. Ya ɗaga ta suka fita ɗakin, suna fitowa falo ta ido huɗu da Hidaya, kallon ta kawai Hidayan ke yi. Lokaci ɗaya ta zame hannunta daga na Abba ta tafi da gudu ta rungume mahaifiyarta ta fashe da kuka. Sai sannan mahaifiyarta ta tabbatar ba mafarki take ba. Hidaya ta ce ta dawo, but not blind Hidaya. Ba mafarki ba ne. Cikin kuka ta ce, "Hidaya." Hidaya bata mance muryar mahaifiyarta ba. Har cikin ranta ta ji muryarta, ta sake rungume ta sosai ta ce, "Ami, I have missing you a lot. Na yi missing ɗinki. You are always been in my thought. Na yi missing ɗinki.
Uwar ta kasa cewa komai sai hawaye. Lokaci ɗaya Hidayan ta zame jikinta, ta juya tana kallon Khalil da ke kallon su. Bata san lokacin da ta nufe sa da gudu ba. Ta rungume sa sosai, cikin kuka ta ce, "You promise to take me to my parents and you fulfill your promise. I love you dearly and I will forever be grateful." Junaid ya sauke idonsa ƙasa daga kallon su da yake yi. Shi dai Khalil na tsaye yana jinta har cikin ransa, but he is weak and breaking down. Baya yayi a hankali. Ganin haka Hidayan ta sake sa tana kallon sa, ya dafa ƙirjinsa ganin zai kai ƙasa ta saki wani ƙara. Tuni Zayyad ya miƙe ya nufo sa, haka ma Junaid da Abban Hidaya da Abba with ASP. Mami ma ta miƙe tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami tana zaune tare da Hidaya kan kujerun da ke jere a dogon corridor ɗin forward da ke wani ɓangare na hospital ɗin. Sai Abba da Alhaji Ahmad da ke tsaye wajen su ma tare da Zayyad da Junaid. Kusan awan su ɗaya kenan a asibitin. Babban asibiti ne sosai mai kuma tsada. Don ward ɗin da ake admitting authoritative patient ma aka kwantar da Khalil. Ba kowa ake admitting a wannan ɓangaren na babban hospital ɗin ba sai wanda ya isa. But being that Honorable Ahmad ne ya taho da Khalil hospital ɗin. Na aka kwantar da shi, likitoci biyu ne suka fito babban ward ɗin da ko kaɗan bai wani kama da ɗakin asibiti ba. Ɗayan ya yi wucewarsa, sai ɗaya da ya tsaya yana kallon su Abba, sannan ya kalli Mami da gaba ɗaya ta kasa samun natsuwa. Smiling to give her assurance ya ce, "His mother?" Mami ta ɗan yi shiru, sai kuma ta girgiza kanta ta ce, "No." Zayyad ya ƙaraso gun likitan gently ya ce, "Ni abokinsa ne." Likitan ya kalli Zayyad ce, "Okay, kai abokinsa ne, to ina iyayensa fa?" Alhaji Ahmad ya ƙaraso gun likitan ya ce, "If there is anything ka sanar min, we brought him to the hospital." Likitan ya ce, "Okay sir, mu tafi office." Bin bayansa Alhaji Ahmad ɗin ya yi zuwa office ɗinsa. Zayyad ya buɗe ƙofar ward ɗin. Politely wani likitan da ke ciki ya yi masa alamar da he should stay behind, please. Rufe ƙofar ya yi ya tafi ya zauna. Gaba ɗaya tausayin abokin nasa yake sosai don ya san wahalar da yake duk sadda ya samu attack. Shi yasa tun safe yake ta ƙoƙarin ganin bai wahalar da kansa ba, considering his condition, but all in vain. Alhaji Ahmad na kallon likita ya ce, "MI, is that a disease?" Likita ya ce, "Yes, myocardial infarction, damage or expiry of any area of the heart muscle, and this is as a result of lack of flow of blood to the area." Alhaji Ahmad ya shiru, can ya ce, "Was he born with that?" Likita ya ce, "I don't know, I can tell, amma insha Allah he will be fine. He just had an attack, amma ka san iyayensa? I mean a friend with the parent." Alhaji Ahmad ce, "Not at all." Likita ya ce, "Okay then, but saboda condition ɗinsa yana da kyau ya dinga nesa da duk wani abu da zai ɗaga masa hankali ko makamancin haka. I mean slightest of it. Ya daina damun kansa akan komai. Kaga na sa kalan heart attack ɗinsa is very dangerous. A likitance ana kiransa da wannan heart attack ɗin STEMI, kuma alamu sun nuna ya daɗe da ciwon. He just need to learn how to live properly with it. In some cases ana surgery, but I can say tukunna. Mun dai ɗaura sa under medication yanzu, kuma insha Allahu zai samu sauƙi insha Allahu." Alhaji Ahmed ce, "To Allah ya ba su lafiya ya yaye masa." Likitan ya ce, "Amin honorable, that is just it. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya." Alhaji Ahmad ya amsa da amin, sannan ya miƙe suka yi sallama da likitan ya fita. Alhaji Ahmad ya yi ma Abba bayanin da likitan ya masa. Mami dai na zaune daga inda take tana sauraron su. Sosai ta ji tausayin Khalil, jin jikinta ya sanyi, amma Abba ya ce, "To Allah Ubangiji ya ba sa lafiya. Allah ya tashi kafaɗinsa." Alhaji Ahmad ya amsa da amin. Alhaji Ahmad na kallon Mami ya ce, "Hajiya, I think ya kamata mu tafi yanzu, it is getting late." Abba ya ce, "Sure." Abokinsa with Junaid can stay with him. Junaid ya kalli Abba, bai dai ce ku masa komai ba. Hidaya na kallon Mami, a hankali ta ce, "Mami, please can I go in and see him before we leave?" Mami ta ce, "No, doctor ya ce kar a shiga, gobe da safe za ki duba shi."
Likitan da ke cikin ward ɗin ne ya fito. Hidaya ta bisa da kallo. Mami ta miƙe ta nufi Junaid. Ganin haka, Hidayan ta miƙe da sauri ta bi bayan likitan a hankali. Mamin na kallon Junaid ta ce, "I know baka son zaman hospital, but ka yi haƙuri just for today." Ya gyaɗa mata kai kawai. Hidaya na shiga ofis ɗin likitan. Bayan ya shiga, ya juya yana kallon ta. A hankali ta ce, "Good evening, sir." Ya ce, "Evening, dear, how are you?" Ta maraice ta ce, "Please, I'm begging you, can I go in to check on him?" Likitan ya yi murmushi ya ce, "He is a sleeping, young lady. Gobe idan kin zo da safe za ki gansa." Kamar za ta kuka ta ce, "Ai ba tashinsa zan yi ba, kawai ganinsa zan yi." Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "Okay, middle of the room, check on him and leave. Promise?" Ta gyaɗa masa kai da sauri ta ce, "I promise." Ya ce, "Good, you can go in." Tana murmushi ta ce, "Thank you, sir." Daga haka ta fita da sauri. Mami har ta fara neman ta a asibitin, don su Abba da Alhaji Ahmad sun fita haraban hospital ɗin. Masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa kwana lafiya.